Ita wata neman aure kiɗi ba a san a bayyana ta a fili, so ake a sakaya ta, domin bayyana neman aure a fili jawo matsala yake, saboda shi aure ni'ima ce, kuma duk ma'abocin ni'ima abin yi wa hassada ne. Shine ba ƙasar Hausa suke kiran abin makalama. Kana nan Kano kana neman aure, idan mai ba da auren yana Iko, sai zama na wani ga ka gashi tare kuke hira kullum, sai ce maka za a ci gari kaza, sai shiga jirgin sama ya tafi Iko ya soke auren ida ya zamansa tare da kai. Sai an yi nisa ka ji abu ya kari, ya je ya kukkulla abu iri iri. To shi sa ake son a ɓoye. Sannan ko ba a son ta yi tsawo. In neman aure ya tsawo, shi Bahaushe ke kira bautar gunki. Ya ce ana ina ke bautar gunki ne? Sai a gidan wani. To ɗauran neman aure ke mai tsawo ya ta yi, sai an yi nisa ta ce ba shi take so ba, kuma ya gama dukan jikinsa da ɗanyen kara. Shari'a so take a yi ta kadaran kadahan, sannan kuma a yi ta a ɓoye, sannan kuma kar a nemi aure akan neman aure. Idan wani yana neman aure har aka sami rakana wata ƙara ba, to wani ba zai shiga ba. Amma idan kawai zance ne ya ce yana so, ya fita an gaggaisa da shi sun je ya ganta, in wani ma ya ce yana so zai iya wannan. Amma yayin da mahaifan suka ce shi kenan maka izini fito, har aka kawo wani abu aka bayar, to kuma daga nan ba wanda zai shiga, an hana. Amma in ba a yi wannan ba, mahaifi zai je ya gama zancen sai kafa kansa, in ya tafi ɗansa ma ya je yi. Wannan shari'a ba ta hana ba. To wannan ita ce gabar da ake buƙata a duba dangane da harkar neman aure.